Wata rana ana sallar la'asar, ana zaune a fadar manzon Allah. Annabi yana sallah, sai ga wani baƙin kare ya taho da gudu, tuf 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 tuf, zai tsallaka sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa zai tsallaka, kawai sai aka ga Sa'ad ya ɗaga hannu ya wa karen nan addu'a. Take karen ya mutu, take ko curawa hu kawai ya mace. Yayin da aka gama sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da Sa'ad, kaifa da'uta alai, yaya kai wa wannan karen addu'a? Qala, sai Sa'ad yake cewa, wato abinda na faɗa, qultu subhanaka la ilaha illa anta ya zal jalali wal ikram. Addu'ar da Sa'ad yayi ya karanta, kare ya mutu. Duk buƙatar da kake ciki, maƙiyinka ya takura maka, abokinka ya matsa maka, waye, ni ban ce ka kashe shi da addu'a ba, amma ce ne wallah gawa na fa ya matsa mun fa. Subhanak la ilaha illa ant ya zal jalali wal ikram. Yan bashi sun dame ni da tambaya, Allah ka biya mun, ka kawo mun in biya.